Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa, kashi na 9, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗin ku a koda yaushe. Hajiya ta miƙe tana salati kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kam Allah ya haɗa ni da bala'yayyen yaro. Ya dubi tsabagen idona ya dinga gaya min magana. To ka zo ka fita a gidan mu gani, ni dama na san babu abin da surutun Alhaji Usman zai yi a kanka. Da dai ya biyo ka har nan ɗin. Na yi masa bayani yana kallo na ina kallon shi ya gane irin tashin hankalin da nake ciki. O ni kam na banu." Sumi ta taɓa baki ta ce, "Wallahi mom ki sa masa ido da kyau. Ni dai ina zargin ƙila ma wajen shegiyar 'yar aikin nan yake zuwa. Don fa akwai ranar da na gan shi a hanyar Suleja, ko ina zai je oho. Ni kuma na raka ƙawata zai wajen wani saurayinta da ya ce mu je can mu same shi." Hajiya ta ce, "Ke ban san mugun fata, wace 'yar aikin?" "'Yar aikin da ya ce min ya ajiye ta a titi, ya ce ta wuce gida kar ta sake dawowa, ko ba a gabanki ya faɗa hakan ba ne?" Mina ta fashe da dariya ta ce, "Allah ya sa." Hajiya ta juya tana kallon Zina da ta gama ruɗewa ganin Aliyu ba ƙaramin kwarjini ya mata ba. Ita kam ai ita irin waɗannan take so. Nan da nan ta ji wani mugun son shi na mata yawo a zuciya. Ta kasa daina kallon stairs ɗin. Shi kenan ita kam ta samu mijin aure. Hajiya ta katse mata tunaninta ta hanyar cewa, "Ki kwantar da hankalinki Zina. Haka Aliyu yake, amma na san yana ganin ki sai da ya ruɗe. Nunawa ne kawai ba zai yi ba." Zina ta ƙirƙiro murmushi ta ce, "Ba komai Hajiya." Sumi da Mina suka kau da kai suna mata dariyar wayyo yarinya. Aliyu ya sauko riƙe da jakar kayan shi ba tare da ya kalle su ba zai bar falon. Hajiya ta shige gabansa tana wuci. "Kana da hankali kuwa Aliyu, ni kake mayarwa ba komai ko?" "Ba komai." Sai ta fashe da kuka ta koma gefe tana cewa, "Dama haka rayuwar take, ka je Aliyu, ni na san da mahaifinku na da rai duk hakan ba zai faru da ni ba." Ya tsaya kallon ta can ya ɗan yi tsaki ya juya ya koma sama. Yana hayewa sama ta yi murmushi ta dawo ta zauna ta ce, "Idan ba haka na yi masa ba, ba zai koma ba." Ta ciro wayarta ta kira Alhaji Usman ta yi masa bayanin komai tana kashewa. Ko minti 5 ba a yi ba ya kira Haidar ɗin. Ranar kasa bacci Haidar ya yi, tunanin Anisa kawai yake. Ga shi har lokacin bai taɓa furta mata kalmar so ba. Ya kasa yin hakan. Yana tuna Zinar da Alhaji Usman ya ce masa lallai lallai ita ce matarsa, sai ya ji ransa ya yi mugun ɓaci. To shi mace ce da za a yi masa auren dole. Ya tsaki ya ce, "Na san maganinku." Washe gari Alhamis Anisa ta ƙare wa ɗinta suna tsaye da ƙawayenta a bakin makaranta suna ta murnar gama WAEC ɗinta. Ita kuwa hankalinta ya yi nisa duk a hargitse zuciyarta yake. Wai yau za ta wuce Gombe, ko yayanta fa ita ba za ta iya rabuwa da shi ba. Mota ce ta yi fakin daidai bakin makarantar matan, dama mutanen da ke wajen gaba ɗaya suka mai da hankalinsu ga motar. Har Anisa aka sauke gilas ɗin motar ana kallon su. Salima ta ce, "Wa wannan wajen wa ya zo?" Anisa dai ta tsira masa ido tana kallo.
Fatima ta ce, kai mazaje. Fatima ta ce, kai mazaje na inda suke, ku dube shi fa. Allah ya bani saurayi haka ai an bani. Haka duk suka dinga faɗin albarkacin bakinsu, ita dai Anisa tsit ake jinta. Shi kuwa ita yake ta kallo. Suka ce, ke Anisa, ke yake kallo fa, ko gurinki ya zo, ko dai yayanki ne? Dama ga shi kuna kama, lips ɗin kuma iri ɗaya, hancinku iri ɗaya, bakin kuma iri ɗaya. Anisa ta ɗan yi dariya ta ƙarasa kusa da motar tana kallon shi. Mates ɗin nata suka bi ta da kallon mamaki. Ya haɗe rai ya ce, bayan kin gama wulaƙanta ni gaban ƙawayenki, kin yi kamar baki san ni ba. Ta maraice masa ta ce, a'a, ni fa ban yi kamar ban san ka ba yayana. Ya murmushi ya ce, to ai an gama exam lafiya ko? Ta gyaɗa masa kai tana masa wani shegen kallo, ya ce, wannan kallon fa haka. Ta kau da kai tana dariya ta ce, bari ka gaisa da ƙawayena. Tana faɗin haka ta gayyato su suka ƙaraso bakin motar. Ya ce musu hi, suka gaisa gaba ɗayansu. Ya amsa yana murmushi ya ce musu, ya exam ɗin? Suka ce mun gode, ya ce Allah ya taimaka. Suka mayar masa da gyaɗa kai, ya ce to ya yi kyau. Nan ya tambaye su sun gama jaraba, duk suka ce eh, lafiya lau, sannan ya ce to ya yi kyau hakan. Suna ‘yar dariya nan Anisa ta yi masa sallama ta shiga motar suna binta da kallo, sannan ya yi reverse suka bar unguwar. Daidai wani shopping mall Haidar ya yi fakin motarsa, Anisa ta juya tana kallon shi ta ce, yayana, zan fa yi tafiya yau, na ga kuma ba gida muka taho ba. Ya kashe motar yana kallon ta ya ce, ina zaki? Ta ɗan marairaice masa ta ce, Gombe zan tafi. Ya tsaya yana kallon ta da mamaki ya ce, wai me za ki je yi Gombe Anisa? Ta tsira masa ido ko ƙiftawa ba ta yi ba, ya kamo hannunta ya ce, ki gaya min mana. Ta kau da kanta a raunana ta ce, Ammi ce ta ce tun da yau na gama exam na wuce can kawai. Ya lumshe ido ya ce, saboda me Anisa? Nan ta ɗan tana hawaye ya taru a idonta, a hankali ta yi masa bayanin abin da ke faruwa da irin maganganun da Abdul ke gaya mata na cewa ta kusa zama matar shi. Haidar ya yi murmushi yana kallon mutanen da ke ta shige da fice a cikin mall ɗin. Can ya juya yana kallon Anisar da ta tsira masa ido ya ce, wai a wani unguwar ma baffan naku yake? Anisa ta shiru kamar ba za ta ce komai ba, can dai ta gaya masa sunan unguwar, ya ce to address ba. Ta ce me za ka yi da address yayana? Ya ɗaga kafaɗa yana kallon ta cikin idonta ya ce, ina so na sani. Za ta yi magana wayarsa ya ringing ya ɗaga. Sorry baby na, ga ni nan zuwa. Anisa ta zuba masa ido tana kallo. Ya hura mata ido iska a ido ya ce mu je ƙanwata. Ta ɗan haɗe rai ta ce ni don Allah ka bar ni na wuce gida. Yayana, Ammi za ta yi ta jira na. Ya ce ai na sani ƙanwata. Yanzun nan za mu fito ai. Kin dai ga ina ne nan. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta fito daga motar fuskar ta a ɗaure, sannan suka shiga ciki. Ya mata siyayya sosai, ita dai bin sa kawai take yi bata ce komai ba. Daga bayansu ta ji muryar Firiti, gaba ɗaya suka juya suna kallon ta ta ƙaraso. Ta tura trolley ɗin kayan da ta siya a hankali. Haidar ya ce, sai yanzu kika gama? Ta yi murmushi. Tana kallon Anisa ta ce ya exam? Ya exam mommy? Anisa ta yi murmushi ta ce alhamdulillah, ya gida? Firiti ta ce lafiya lau, ya sami? Anisa ta kalli Haidar ta yi murmushi ta ce tana nan lafiya. Haidar ya haɗa kuɗin gaba ɗaya ya biya da na Firiti don ita ma ta gama siyayyarta. Sannan suka fita zuwa mota. Tare suka yi gidan su Anisa da Firiti ta shiga ta kai da Ammi da yayanta. Ita dai Anisa binta kawai take da kallo. Tana son yarinyar sosai. Ammi ta zuba masu abinci suka ci tare da ita. Haidar kuma ya ce ya ƙoshi. Sun jima suna hira, daga bisani ya yi ma Ammi sallama ya ce za su koma gida. Anisa ta rako sa har bakin mota ya fito mata da kayan shopping ɗin da ya mata. Yana kallon ta ya ce ba wata Gombe, kina ji na?
Ita dai murmushi kawai ta yi ta kau da kanta, a zuciyarta tana cewa Gombe kam dole na je shi. Firiti ta shiga mota tana ɗaga ma Anisa hannu. Haidar ya ce, "Yauwa, baki bani adres ɗin ba ma." Anisa ta ce, "Wai me za ka yi da adres ɗin yayana?" Ya harare ta ya ce, "Ina son na san ko na san unguwan ne." Da ƙyar ta gaya masa adireshin ɗin babban nata. Ya yi mata sallama suka bar unguwar, ita kuma ta koma cikin gida a sanyaye. Haidar ya fakin daidai ƙofar gidan Baffa yana ƙare ma gidan da unguwar kallo. Sanye yake da suit baƙi har lokacin. Ya kalli agogon hannunsa ya ga ƙarfe 5 na yamma. Ya ƙarasa bakin gate ɗin ya danna bel, mai gadi ya leƙo yana tambayar sa waye. A natse Haidar ya ce, "Nan ne gidan Alhaji Shehu?" Mai gidan ya ce, "Eh, nan ne, akwai matsala ne? Don ba za ka samu ganinsa ba yanzu, bai jima da shigowa ba." Haidar ya ce, "No, ni wajen Abdul na zo, ai yana ciki." Mai gadin ya ce ko minti 10 bai yi da fitarsa ba, sai dai a jira shi. Haidar ya ce, "Eh, ba matsala, zan iya jiransa." Mai gadin ya buɗe masa gate ya shiga gidan yana ƙare ma ko'ina kallo. Yana murmushi har ya isa ƙofar shiga falon. Ya tsaya ya danna bel, 'yar aiki ta taho da sauri ta buɗe ƙofar. Ya ce, "Alhaji Shehu na ciki ko?" Ta ce, "Eh, amma hutawa yake." Ya ce, "Ki je ki ce masa ana neman shi cikin gaggawa." A ɗan tsorace ta ce, "A'a, ni ba a bani izinin hawa sama ba, sai dai in kira maka Kande." Ya ce, "To me kike jira?" Da sauri ta juya sai ga ta da Kande, ya gaya ma Kande abin da ya faɗa mata. Ita ma a tsorace ta ce, "A'a, ni iyaka ta ƙofar ɗakin Hajiya." Cikin tsawa ya ce, "Eh, ki je ki ce da Hajiyar ana neman mijinta." Ta ɗan koma baya ta ce, "Gaskiya ba zan kuma hawa sama ba sai gobe don na gama duk ayyukana na yau." Zai yi magana sai ga Hajiya ta sauko tana kallon 'yan aikin ta ce, "Me ya faru? Wannan daga ina?" Kande ta durƙusa da sauri ta ce, "A'a, ranki shi daɗe, wannan bawan Allah ne wai yake neman Alhaji." Ta ƙaraso cikin falon ta ce, "Akwai damuwa ne yaro?" Haidar ya yi murmushi mai sauti ya ce, "Gun Alhaji Shehu na zo." Ta ce, "In ce dai ko lafiya?" Ya ɗaga mata kafaɗa ya ce, "Lafiya lau, kan wani business ne." Ta yi murmushi ta ce, "Ayyo, zauna bari na kira shi, yana ciki." Haidar ya yi murmushi ganin bata gane shi ba. Ta tafi ta bar falon zuwa kiran mai gidan nata. Bayan kamar minti 5 Baffa ya sauko cikin baƙar jallabiya, a lokacin Haidar na tsaye a falon. Ya ƙaraso falon yana kallon Haidar daga sama zuwa ƙasa. Ya ce, "Ɗan saurayi, lafiya?" Haidar ya ƙara tsayuwa yana kallonsa da kyau ya ce, "Sorry fa, ina fatan ina magana da Alhaji Shehu." Baffa ya ba shi hannu ya ce, "Eh, ni ne, zauna mana." Haidar ya girgiza masa kai ya juya masa baya ya ce, "Ba zama ya kawo ni ba Alhaji Shehu. Sunana Barista Aliyu Muhammad." Yana faɗin haka ya juyo yana fuskantar Baffan don fara'ar da ke shimfiɗe a fuskarsa ya ɓace. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Eh, me ka zo yi nan? Ko kana da matsala da ni ne?" Haidar ya girgiza kai a natse ya ce, "Ko ɗaya, na zo ne a madadin marigayi Alhaji Muktar family." Baffa ya waje da tulelen idanunsa a fusace ya ce, "Alhaji Muktar, me ya haɗinka da Muktar? Da Allah malam fice min a gida. Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Me wani Alhaji Muktar? Ka san alaƙata da Muktar da za ka zo kana gaya min magana?" Haidar ya yi murmushi mai sauti ya fito da takardar aljihunsa ya jefa ma Baffa ya ce, "Gidaje biyar, motoci huɗu, filaye huɗu, kamfanonuwa guda biyu, ba a maganar ma kuɗin da ya bari a akawun tukun. Duk ka tattaro ka damƙa ma iyalansa nan da sati ɗaya. Idan ba haka ba kuma za ka ga abin da zai biyo bayanka, banza kawai, jahili mara tunani, masu cin haram." Yana gama faɗin haka ne ya juya ya yi ƙofar fita. Baffa ya buɗe baki yana kallon shi. Daidai bakin ƙofa Haidar ya juyo yana kallon sa ya ce, "Sati ɗaya na baka," sannan ya fice daga falon.
Baffa ya girgiza kai cikin tashin hankali ya shiga kwaɗa matarsa kira. Ta sauko da sauri tana tambayar lafiya. Me ya faru? Cikin ina ya ce, wannan waye kika turo ni wajen shi? Kina da hankali kuwa? Ta ina ya shigo gidan nan ma? Ya san ko ni wane ne ma kuwa? Hajiya Zuwaira ta ruɗe ta ce, wallahi ce min abokin kasuwancinka ne. Mai ya ce maka? Baffa ya dinga kai komo a falon yana salati, lallai sai na yi maganin tsinannun mutanen nan. Wato ni za su zo su tozarta ko? Duk yanda Hajiya Zuwaira ta so jin me baƙon ya gaya wa mijin nata, hakan bai yiwu ba, don kuwa ya fita a hayyacinsa. Ya kira wannan a waya, ya kira wancan a waya. Duk lauyoyinsu biyu sai da ya kirawo su, daga ƙarshe ma ya kira wani abokinsa DPO. Ita dai Hajiya duk inda ya yi binsa take yi kawai a baya, ga shi ya ƙi sauraron ta. Suna nan a wannan halin Abdul ya shigo gidan a fusace yana kiran abbansa. Baffa ya juyo da jajayen idanuwansa yana kallon shi ba tare da ya amsa ba. Kana sane dai gobe ne ɗaurin aurena da yarinyar nan ko? Baffa ya ce, nonsense, ka san tashin hankalin da nake ciki yanzu kuwa? Za ka yi min maganar auren waɗanda suka sa ni a cikin tashin hankalin. Cikin tsawa Abdul ya ce, ina ruwana da tashin hankalinka Dad, ni ka san irin tashin hankalin da nake ciki? Wallahi komai zai iya faruwa idan yarinyar nan ba ta zama matata gobe ba. Idan ma kai ba za ka ɗaura min aure ba sai na biya wani ya ɗaura mana wannan auren. Wannan ai wulaƙanci ne kake min Dad. Baffa ya zauna kan kujera ya dafe kan shi yana girgiza ƙafa. Hajiya Zuwaira da an sa ta a duhu ta ma rasa gane abin da ke faruwa. A nutse Baffa ya shiga yi ma Abdul bayanin abin da Haidar ya zo ya yi mishi. Abdul ya ce, wayyo Allah, shi ne Dad saurayin Anisa, shi ne wanda nake gaya maka shekaran jiya, shi ne ya min tijara ɗazu fa. Hajiya ta saki salati tana gwala ido ta ce, ban gane ba. Ban gane shi ba wallahi. Ranar da na je gidan ni ma na ce maka ai na ga wani zaune a ɗakinsu. Au shi ne ya zo yau. Tab. Abdul ya tsaki ya ce, wannan duk ba matsala ba ce Dad. Gobe nake son wannan mara kunyar yarinyar ta zama matata don na gwada mata hankali shi ne kawai. Yana kaiwa nan ne ya haye sama yana huci. Babba ya dafa kai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta zube a kan kujera tana kuka. Babba ya miƙe ya bar falon da sauri yana cewa, na san abin da zan yi. Hajiya ta bi shi da sauri ita ma. Daidai bakin ƙofa ne Hajiya Zuwaira ta haɗu da mai gidan nata yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakinsa riƙe da makullin motar shi. Da mamaki tana kallon shi ta ce, a'a ina zuwa kuma Alhaji? Ya saurin katse ta ta hanyar ɗaura yatsansa a baki ya ce shh, alamar ta yi shiru. Ta ja gefe ta fito daga ɗakin kamar mara gaskiya. Yana kallon ƙofar ɗakin Abdul ya ɗan yi gyaran murya ya ce, ba ka yi bacci, ka yi bacci ne? Duk da idon Abdul biyu bai tanka masa ba, Baffa ya ƙarasa har ƙofar ɗakin. Ya tura ƙofar yana kallon cikin ɗakin. Ya ga Abdul ɗin zaune yana zuƙar taba, ga kwalbar giya mai sanyi a gaban shi. Baffa ya murmushi ya ce, ashe dai ba ka yi bacci ba, wai da fita za mu yi. Abdul ya juyo da jajayen idonsa yana kallon uban nashi a wulaƙance ya ce, mu fita mu je ina? Baffa ya ce, no, Alhaji Kasim ne ya kira ni gidansa ba lafiya, shi ne zan je yanzu. Abdul ya tsit ya ce, shi ne zan bi ka? Baffa ya murmushi mai sauti ya ce, mai ɗaukar angon gobe, bari na je yanzun nan zan dawo mu yi maganar yadda shirye-shiryen bikin zai kasance gobe. Abdul ya ce, a'a, ana ɗaura aure a bani matata na tafi da ita kawai, babu wani bikin da za a yi. Baffa ya ce, an gama, bari na je na dawo. Sannan ya yi masa sallama ya fice. Hajiya Zuwaira da hankalinta ya gama tashi jin mijin nata na zancen auren ɗanta da Anisa gobe.
Ta dinga bin sa a baya har suka sauka ƙasa sannan ta fashe da kuka. Yanzu Alhaji da gaske aura masa shegiyar yarinyar nan za ka yi? Ya mata wani mugun kallo ya ce da yake na ce miki mahaukaciya ce ta haife ni ko? Ni Shehu na haɗa zuri'a da tsinannun mutanen nan. Ba ki san ni ba ne Zuwaira. Ba lallai ba ne na dawo yau har sai na idda abin da na fita yi. Ki yi min addu'a kawai. Kuma ba na son Abdul ya gane ban kwana gida ba. Don haka ki kula. Yana kaiwa nan ya fice yana kiran direba a waya ta bi shi da Allah ya kiyaye. Zuciyarta ya ɗan yi sanyi sanin mijin nata shaiɗanin gaske ne. Ƙofar gidan su Anisa direban Baffa ya yi fakin ɗinsa ya fito yana kallon agogo ƙarfe 10:30 na dare. Ya ce ma direba ga shi nan fitowa. Yanzun nan sannan ya shige gidan. Anisa na kwance bayan ta ci kukanta ta ƙoshi tana ta kallon Aminta da ke ta faman harhaɗa mata kayanta don gobe za ta wuce Gombe wai ta kauda. Ta kauda kanta a hankali wata zuciyar na ce mata tafiyarki Gombe shine kaɗai kwanciyar hankalinki. Da ta tuna abin da Abdul ya zo ya yi musu ɗazu da magariba sai ranta ya mugun ɓaci. Ta tsani Abdul ta tsane shi. Da ta auri Abdul gwara ta shiga duniya ita kam sam ba ta dace da shi ba. To idan da gaske ne kamar yadda ya faɗa musu gobe ne ɗaurin aurenta da shi. Ya za ta yi? O da shi kenan ƙarshen rayuwarta ne ya zo. Ai gobe da asuba za ta bar garin Abuja idan Allah ya yarda. Ta tabbatar wa kanta hakan ya sa ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Ta samu ƙwarin gwiwar damuwarta ɗaya shi ne ba su yi sallama da Yaya Haidar ba. Yanzu sai dai ya zo ya ga ba ta nan. Hakan ya sa ta ji hawaye ya silalo gefen idonta. Ta miƙe zaune a hankali ta goge idonta. Ami ba ta ko kalle ta ba tana ta faman haɗa kaya. Anisa za ta yi magana kenan suka ji an banko ƙofar zauren da ƙarfi. Aka shigo gidan duk suka tsaya suna kallon juna. Har Baffa ya turo ƙofar ɗakin yana huci ya ce Maryam ina tsinanniyar 'yar nan taki. Maza maza ta tattaro kayanta ta fito daga gidan nan kafin na ɓaɓɓalla ta don na gaji da abin kunyar da suke janyo mana a gari ko kuma na ce kuke janyo min tunda ni Ibrahim ba a nan yake ba. Tunda shi Ibrahim ba a nan yake ba, maza ta fito da jakar kayanta ba za ta sake zama a gidan nan ba. Cikin tsawa yake maganar yana nuna Anisa da ke zaune ɗakin tana kallon shi da mamaki. Ammi ta ce kamar ya kuma abin kunya Baffa. Wani abin ta yi to kuma? Ya daka mata wani mugun tsawa ya ce ki rufe min baki banza da ke kawai. Na ce Fatima ta tattaro kayanta ta fito daga gidan nan. Yanzun nan ina tsaye in ba haka ba wallahi za ku sha mamaki na yanzun nan matsiyatan banza kawai. Kuka Anisa ta fashe ta ce wallahi babu inda zan je daga nan Ammi. A fusace ya ƙaraso har yana neman faɗuwa ya gaura mata mari mai lafiya. Don ubanki tashi na ce ki tashi. Ya fusgo ta da ƙarfi ta fusge hannunta tana kuka ta ce wallahi babu inda zan je ka ƙyale ni. Ya fita a fusace sai gashi ya dawo da ice. Ammi da ke zaune ta kasa cewa komai sai hawayen da take yi. Ba ƙaƙƙautawa ta miƙe da sauri ta shiga tsakaninsu. Kar ka dukan min ‘ya. Ina za ka kai ta da daren nan da za ta haɗa kayanta? Yana huci ya nuna Ammi da ɗan yatsa ya ce, ke Maryam ki fita daga idona kar na watsa miki mari. Munafuka kawai makira maza ki fito da kayanta yau ƙafata ƙafarta. Haka Baffa ya dinga musu tijara a daren ranar yana neman dukan Anisa da bakinta ya ƙi mutuwa. Ammi tana kuka ta ce ta bi shi amma Anisa ta ce babu inda za ta. Ita kam da ƙyar Ammi ta lallaɓa ta ta haɗa ta da kayanta da take haɗa ta ce ta bi shi. Kuka Anisa take kamar ranta zai fita haka Baffa ya ja ta Yana riƙe da ita da kayanta. Ya wurga ta cikin mota da jakar tata, ya ce direba ya kula da ita kar ta fita, sannan ya koma cikin gida yana huci. Ya ciro 2,000 ya jefar ma Ammi ya ce, ke ma maza gobe ki kama hanyar Gombe da asuba, don ba zan tsaya da ku a garin nan ba, ana nuna min ɗan yatsa. Maza ki tattara komatsanki ki yi ƙauyenku, kar na zo na tarar da ke a nan gobe. Yana kaiwa nan ne ya fice daga gidan ya shiga mota. Direba na ta kokawa da Anisa da ke neman ficewa daga motar da ƙarfin tsiya. Baffa ya koma da sauri ya ɗauko icen ɗazu ya dawo motar. Anisa na ganin icen ta fasa ihu, don Allah Baffa ka yi haƙuri, wallahi na tsaya. Ya kwala mata a ka ya ce, don ubanki da ke dama kar ki tsaya mana. Tsit ta yi tana ajiyar zuciya a motar ya shiga gaban motar direba ya ja su suka bar unguwar. Suna hawa titi ya ce da direba ya shiga gidan mai za su cika tanki. Haka kuwa direba ya yi aka cika tankin motar sannan Baffa ya biya suka hau titi. A ladabe direban ya ce, to ina muka dosa mai gida? Baffa ya ce, samu waje ka yi fakin ka bani mota. Kawai ba za ka yi irin tuƙin da nake so ba. Direba ya yi fakin a motar, Baffa ya dawo direba seat ɗin shi kuma ya koma ɗaya ɓangaren. Sannan Baffa ya ja motar ya dinga sharara gudu kamar za su tashi sama. Anisa kam duk ta tsorata, kuka kawai take tana kiran Allah a zuciyarta. Tun tana gane hanya har ta daina ta ga sun soma fita daga Abuja ta fara ganin daji da duhu. Baffa kwa tuƙi kawai yake kamar zai tashi sama da mota har baccin tashin hankali ya ɗauke Anisa. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.